Jama'a, ku kalli bidiyon nan sosai a yayin da za ku ga wani matashi yana yanka wani ƙatoton kifi kamar haka. Wato irin waɗannan kifayen fa ba za ka taɓa samun su a cikin unguwa ko kuma unguwa wacce ake saida kifi ƙarami ba. Irin waɗannan kifayen kifaye ne waɗanda sai an je tafka tafkan kogi sannan ake samun su. Sai dai da yake mu ‘'yan arewa ba mu fiye siyan irin wannan kifi ba, wanda hakan yake sawa irin wannan kifi sai dai a kudu ake amfani da shi, ko kuma ‘'yan kudun su yi packaging ɗinsa a yayin da za su tura wa Turawa, su kuma Turawa su saka shi a cikin leda ko kuma gwangwani su siyar. Wannan kifi dai da kuke gani irin kifayen nan ne da ake kira shark da kuma waɗanda ba su kai girman shark ba. Amma tabbas waɗannan kifaye sun wuce girman su kumbiya ko kuma sardine ko kuma wani kifi da kuka sani wanda yake ƙarami. Domin in kun duba za ku ga cewa shi wannan kifi ba wai da wuƙa ake yanka shi ba, da adda ake yanka shi, wanda kuma dole sai wannan adda ce za ta iya yanka wannan kifi, domin ƙaramar wuƙa ba za ta iya yanka wannan kifi ba. Wai kuwa za ku iya cin wannan kifin idan har aka ce za a dinga saida shi a arewacin Najeriya?